Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kasance tare da mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Wannan labarin muke ɗauke da shi, ministan tsaron ƙasar Najeriya Christopher Musa ya nemi taimakon ƙasar Turkiyya domin shiga tsakani domin maido da dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar wajen fannin tsaro domin yaƙi da ta'addanci. Christopher Musa ya ce ya gana da ministan tsaron ƙasar Turkiyya domin Turkiyya ta shiga tsakani domin maido da dangantaka da haɗin gwiwa yaƙi da ta'addanci tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan dai tattaunawa da an yi ta na wajen wani taro na diflomasiyya, inda Christopher Musa ya yi magana da tashar nan ta TRT Afirka Hausa a cikin wani jawabi da ya yi. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauke haraji, ta soke haraji na cewa asibitoci masu zaman kansu ta ɗauke musu haraji na rage musu kuɗi. Ma'ana ta soke haraji domin su sauwaƙa ma talakawa wahalar biyan kuɗin da suke yi na asibiti. Shi na sa gwamnati ta ɗauke duka haraji a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. Me za ku ce dangance da wannan? Wannan bidiyo ku muna share ɗin shi da liking. Ku kasance tare da mu, wanda suka yi abonné, wanda kuma su yi abonné bisa shafi namu mai albarka domin su dinga samun labari kowane lokaci na Nijar akai-akai. Fata alheri zuwa gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi, ina yi muku barka da warhaka, da fatan ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, ana nan ba a cika bayyana abubuwa na alkhairi da wannan gwamnati take yi ba, duk da yake ba a rasa kurakurai, to amma kuma yana da kyau ‘yan uwa a riƙa fitowa ana bayyana alkhairai da gwamnati take yi a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, wato ƙasar Nijar. Inda bayani ya fito na cewa gwamnatin Nijar ta yafe wa asibitoci masu zaman kansu haraji gine-ginensu. Wannan mataki da gwamnati ta yi mataki ne mai muhimmanci wanda yakan kawo ci gaba a cikin ƙasa, saboda ƙasa tana buƙatar ba ɓangarori da dama muhimmanci, musamman ɓangaren da ya shafi samun walwalar al'umma, lafiyarsu da kuma kariya game da tsaro ma'ana kenan. To wannan mataki da gwamnati ta ɗauka mataki ne mai muhimmanci wanda wannan shafi na Nijar Hausa, Nijar Hausa nake so in ce ko Nijar labaran Nijar TV Hausa ya wallafa, wanda ya rawaito cewa hukumar karɓar haraji ta ƙasar Nijar, wato DGE, ta sanar da yafewa dukkanin gidajen lafiyan asibiti biyan haraji na gine-ginensu a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya ƙarƙashin sabon kundin haraji da ya shafi gidaje da gine-gine. Wannan mataki dai na nufin rage wa cibiyar lafiya nauyin kuɗaɗe domin su sami damar ƙarfafa ayyukansu da kula da lafiyar al'ummar ƙasar Nijar yanda ya kamata. To wannan abu yana da muhimmanci sosai, ‘yan uwa ku gane cewa abin da ya shafi kula da lafiyar al'umma, duk gwamnatin da za ta ba da himma game da abin da ya shafi kula da lafiyar al'umma, wannan gwamnati ce mai muhimmanci, gwamnati ce wanda yana da kyau talakawa ku fito mu yi masu san barka game da wannan tunani nasu mai muhimmanci, saboda gwamnatin nan tana iya ƙoƙarinta, duk da za a cewa ba za a rasa kurakurai ba, to kuma alkhairai ma kuma baya yiwuwa a ce ba za a fitowa ba ana bayyana alkhairan da suke yi, domin suna yin alkhairai masu muhimmanci. Yana da kyau a fito a bayyana wannan alkhairai nasu. Wallahi kula da lafiyar al'umma game da abin da ya shafi ci gaban al'umma cikin ƙasa, idan ka ga shuwagabanni suna mai da hankali akan wannan abu, to shuwagabanni sai a ɗaga hannu a gode ma Allah an samu shuwagabanni masu adalci, masu muhimmanci, wanda mutane da yawa suna cewa muna fitowa muna yabon gwamnati sosai. Ba maganar yabo ba ne, magana abin da ya dace a yaba ne. Da abin da ya dace a faɗi dole a faɗi. Shi yasa kake ganin Allah yana azabtar da mu ta hanyoyin da mu rasa menene muke yi. Abubuwa ne wanda ga su nan na alkhairi sai mu kasa godiya gare su.
In ana godiya game da ni'imomi da Allah yake ma ɗan adam, sai ga Allah yana ƙara mishi. La in ta'azzara rabbakum la in shakartum la azidannakum. Haka Allah ya ce, idan kuka yi masa godiya sai ya ƙara muku. Shi kuma godiya shine dole abubuwa na alheri sai an huto, ko baka son mutum ka nuna wannan abin da yake na alkhairi ne. Akwai mutane da suke Nijar, baka sanin akwai matsala sai Allah ya jarabce ka da wani abin da ya shafi rashin lafiya malam. Ka je likita, ta kuɗin ce, ta gwamnatin ce, privé ƙin ne, za ka ga kawai bambancin su bai da wani yawa. Da kai magana su ma sai su zo su ce abin daga sama ne. To yanzu dai mun ga na sama, ga su sun fito a aikace sun nuna cewa sun rarrage wasu abubuwa, to sai mu gani. Ba ma abin da yake da babban matsala a Nijar kamar abin da yawan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, magani ko wallahi magani sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. In dai Allah ya jarabce ka da rashin lafiya a Nijar, in dai maganan magani ne, ƙasashe da aka ci gaba game da abin da ya shafi magani malam, kai wannan an huce wajen malam. Wallahi magani kamar banza zaka ga kana ɗaukar shi kamar banza. Dama abubuwan da ya dace talaka ya iya gane rayuwa yana cikin muhimmanci shine sai an sassafta mishi game da abin da ya shafi magani, abinci, lafiyar shi da kuma tsaro. Wallahi in aka rasa wannan abubuwa a cikin ƙasa, an shiga cikin ruɗani, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya shafi ƙasar Nijar, wallahi muna fama da abin da ya shafi, kaga rashin lafiya, Allah ya jarabci mutum da rashin lafiya a Nijar ko, to na rantse da Allah sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Paracetamol wannan wanda ba komai ba kake ganin shi ko, wallahi sayan shi talaka bai iya sayan shi sai ya kama jikin shi. To kuma ba abin da ya kawo hakan, abubuwa ne wanda to mu dai ba mu iya cewa komai. Fatan mu dai shine Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki cikin wannan lamarin. Kaga abin da ya shafi magani a Nijar ko, wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasashen da aka ci gaba malam, magani in ka je saye sai dai ka amshi plaque gabaki ɗaya, plaque'n gabaki ɗaya. Amma mu har yanzu ana fama, sai dai a ƙullo ma magani cikin leda malam, dan abin da ba su wuce ƙwayoyi ba, shi ma kanshi ƴar banza tsada, dala 20, dala 40, eh, dala 40 kin nan ƙasashen da suka ci gaba suka ba al'umma su muhimmanci, dala 40 kin nan sai ta sayan ma plaquette ɗin paracetamol gabaki ɗaya. Amma mu dai kam Nijar, amma insha Allahu za mu samu sauƙi tunda akan hanya ake. Ka san aka ce Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa fa inna ma al yusrin yusra wa inna ma al yusrin yusra. Duk wani tsanani yana tare da sauƙi. To amma tsananin da ya shafi magani, Allah ya jarabce ka da rashin lafiya a Nijar, kai mun daɗe muna cikin shi jama'a, mun daɗe muna cikin wannan tsanani, kuma har yanzu muna cikin wannan tsanani. Wannan sanarwar da ta fito ita ta ba mu dama muka miƙa wannan koken namu. Muna roƙon gwamnatin mu mai albarka da duk wasu masu ruwa da shuni, a ce masu hannu da shuni, masu faɗa a ji nake so in ce a cikin ƙasar mu, su leƙa wannan ɓangare, a yi ƙoƙari a magance mana wannan ɓangare. Amma likita Nijar, in Allah ya jarabce ka da likita, la ilaha illallah, ha Allah na tuba, visit ma in ka je za ma visit, kuɗin da za ka kashe ba ƴan kaɗan kuɗi ba ne. Balle ka je ka ƙasashe da yawa, in ka je abin da ya shafi visit, wani operation, duk wannan abubuwan ba wai kuɗi zaka biya ba, kawai kyauta ne. Kai dai abin da zaka taya ka sai magani ne kawai. Likita ta gwamnati ce, salaire ƙin da ake biyan ma'aikata kawai gwamnati ta kawo komi, kayan aiki da komi. Ku aikin da za ku yi dole ku yi aiki, ga lokacin da za ku hawa, ku hau ƙarfe 8 ku shida ma 12 ne, wasu kuma su zo su yi remplaçant ku. Haka tsarin likita yake tafiya. Amma za ga likita, ban san menene manufar da yasa gwamnati take hakan ba, saboda duk abin da za ka gani akwai manufa a cikin shi. Gwamnati ba za ta yi abu ba haka kawai. In ma rashin kuɗi ne, Allahu a'lam. Rashin kuɗin ma muna fuskanta, saboda abubuwa dai sai dai a hankali. Allah dai ya kawo mana ɗauki dai jama'a. Abin da za a ci, wannan ra'ayin kaina ne na faɗi, kuma iya abubuwan da na gani da idona ne na faɗi. Kuma abin da kai in kana jin bayanin nan, ko ƙarya ne ko wane ne, kawai Allah dai bai jarabce ka ba da abin da ya shafi wani abin da ya shafi rashin lafiya, kuma Allah ya kare ka, ko in ce Allah ya kare ku wanda Allah bai jarabta ba da irin wannan abu. Amma wannan maganganun, in Allah ya jarabce ka da rashin lafiya.